إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a daidai wannan lokaci, daren Talata 25 ga watan Almuharram ta shekara 1444 hijiriya, daidai da 23 ga watan 8 shekara ta 2022 miladiya. Mun zo don ci gaba da karanta wannan littafi mai albarka, Ad-Durarul Baqiya fil Masail al-Fiqhiyya na Imam Abu Ali Ash-Shawkani, Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Mahaɗu a wannan masallaci na Imam Ahmad bin Hanbal da ke wannan babban layi a cikin garin Gomo a ƙaramar hukumar Sabon Gari. Wannan shine darasi na 78 da za mu gabatar cikin karatun wannan littafi mai albarka. Muna fatan Ubangiji maɗaukakin sarki ya ba mu ladan abin da muke karantawa daidai, ya ba mu ikon aiki da shi, kurakuranmu kuma Ubangiji ta Allah ya yafe mana, ya haska mana, ya ganar da mu, ya ba mu ikon gyarawa. Kafin mu ci gaba, na samu labarin rasuwan Alhaji Yusuf, mahaifin Malam Usman da muke tare shi a wannan majalisi namu tsawon lokaci. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Ubangiji maɗaukakin sarki muke roƙo ya masa rahama, ya haska kabarinsa. Allah ta'ala ya azarta shi da aljanna firdausi. Kurakuransa Allah ta'ala ya yafe masa, ayyukansa na daidai kuma Ubangiji ta'ala ya karɓa. ‘Ya'ya da jikoki da ya mutu ya bari, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya musu albarka. Allah ta'ala ka jikan iyayenmu da kakanninmu da dukkan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya cikin al'ummar musulmai. In tamu mutuwar kuma ta zo, ya Ubangiji ta'ala, muna roƙon ka kai mana kyakkyawan cikawa. Ka sa mu cika da imani, ka sa mu cika bisa ayyuka na gari. Muna mika ta'aziyyarmu ga iyalansa da danginsa, muna cewa da su inna lillahi ma a'ata wa lahu ma akhadha wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbiru wal tahtasibu. Duk abin da haka ni na Allah ne, shi yake badawa kuma shi yake karɓa. Ba abin da ya dace da wanda aka yi masa mutuwa ya rasa wani nashi sai ya yi haƙuri, ya nemi ladan mutuwan ɗan uwansa ko mahaifinsa ko mahaifiya, ya nemi ladan wannan ga Allah. Babu shakka zuciya za ta kuka, za a yi baƙin ciki, amma ba za mu faɗi komai ba sai abin da zai yarda da Ubangijinmu. Allah ta'ala ya gafarta masa. So in ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Hajji. A wancan makon mun karanta abubuwan da ake so wato mai aikin hajji ya nisance su, abinda ake kira mahaduratul hajji, wato abubuwan da ake so mai aikin hajji ya nisance su. Shine muka yi birki daidai inda yake cewa wa ya haramu Saidu wajjin wa shajaru. Haramun ne mai aikin hajji ya yi farauta a wani wuri da ake kiran shi Alwajju. Wani daji ne daga cikin dajinan yankin Ta'if. Sannan hatta bishiya wacce take wannan yankin ba a sarewa.
Amma kamar yadda muka faɗi, hadisin da ya zo ka haka bai inganta ba, da'ifi ne. To sai Imamu Shaukani ya ce wa inda qudumil hajji Makkata, a lokacin da mai aikin hajji ya iso garin Makka, ya tsofu lil qudumi sab'ata ashwatin. To ana buƙatar yayi tawaful qudum, ya kewaye ɗakin Ka'aba su bakwai. Ya rumulu fi salasatil ula, kewayawa ukun farko zai riƙa sassarfa, ma'ana zai riƙa jogin, zai riƙa sassarfa a ukun farko. Wa yamshi fi ma baqiya, sauran hudun kuma zai yi tafiya. Ina kuma mun faɗi hikima cikin yara ko da a bayyana izza da kuzarin musulunci gane ko. Wa yuqabbilu al-hajar al-aswada, sannan ana son wanda yake yin dawafi ya sumbanci bakin dutse. An gane, in ka samu dama ka dafa alhajarul aswadu, ka dafa shi haka ka sumbance shi, kai mashi sumba. An gane ko? In ka samu dama ka dafa dutsen ka sumbance shi. In baka samu dama ba kuma, aw yastalimuhu, an gane ko? Wato aw yastalimuhu bi mihjan, ko kuma sai ka nuna shi da kwagiri, sai ka nuna wato alhajarul aswadu, sai ka nuna shi da kwagiri, shine almihjanu. Sai ka daga 'yan sanda ko ta kwagiri, kun gane kwagiri ko? Wanda za a ga ake dogarawa. Sai ka daga kwagiri, sai ka nuna alhajarul aswad ɗin. In ka nuna, sai ka sumbanci kwagirin. Saboda in ka ce sai ka kai ga kowa sai ya dafa wannan dutsen, ai wani sai dai a zaro gawansa. Wannan duk ɗaya ne, is optional, zaɓi ne. Da ka dafa ka sumbance shi, da ka nuna shi da sanda sai ka sumbanci sandar, duk ɗaya ce, duk ɗaya ne. Amma akwai masu takalluf, mai matsawa kansa zai ce shi dole sai ya dafa. To wajen dafawa kuma sai zai shi ma a dafa shi, wanda ya dafa shi a dafa shi, a ƙarshe sai a take shi. Mun gane ko? Wa yuqabbilu al-mihjana, in ka nuna wannan dutsen, bakin dutse yana nan jikin ɗakin Ka'aba, duk ran da Allah ya kai ka kai tambaya ka ce ina alhajarul aswad, to za a nuna maka shi ƙasan Ka'aba. An gane ko? Ƙasan ɗakin Ka'aba, ginin ɗakin Ka'aban yana saman sa ne, yana gefe. An gane ko? Yana nan da kusurwa. Tun aka nuna maka shi, dama ta nan za ka fara ɗawafinka. In ka kai ka kewayo ka zo saitinsa, to sai ka nuna shi ko da da hannu ne. An gane ko? Ko da hannunka ne haka, sai ka nuna shi da hannu, sai ka sumbanta. A nan wurin an faɗi sanda saboda a wancan lokaci kowa na riƙe da sandarsa, kowa da langen ɗinsa. An gane ko? Kaga ai tun mun wayo mun ga Fulani in za su yi gari, tun ma inda Fulace yake yana riƙe da me? Da langel. Yasa Shehu Usman bin Fodiyo yake cewa riƙe sanda a yawo da ita sunna ce. An gane ko? Zanto duk inda za ka je da langel ɗinka ko wata kokararka. Ba ga duk yanzu a durar bahiya ne kawai ke hannunmu, ba ba sandar. An gane ko? A cikin Ihya'us Sunna Dan Fodiyo ya ce a riƙa riƙe sanda. To amma ka ga yanayin zamani ma a yau, in an ganka da sanda ma a lokaci sai a kama ka. Da Allah mun fahimci wannan da kyau. Da haka sai ka nuna da hannunka, sai ka sumbanci hannun.
Allah, mun fahimta? Dukkan waɗannan sun tabbata. Al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun rawaito hadisi daga sahabi Abdullahi dan Abbas cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi tawafi, da ya zo setan Alhajar al-Aswad, sai nuna wannan Alhajar al-Aswad din da sanda, sai sumbanci sanda. Mun gane ko? Wa yuqabbilu al-mihjana wa nahwa. Mutum sai ya nuna Alhajar al-Aswad da sanda, sai ya sumbanci sandar ko abin da ya kama da sanda. Kamar mai kenan? Kamar hannu. Wa yastaslimu rukun al-yamaniyya. Sannan still ana buƙatar mutum ya sumbanci ar-rukun al-yamani wa rukun al-aswad da ar-rukun al-aswad. Kaga muna da Alhajar al-Aswad, muna da ar-rukun al-yamani, muna kuma da ar-rukun al-aswad. Dukkan waɗannan gaba ɗaya sai ka nemi a nuna maka su don ka riƙa sumbantar su, ko ka nuna su sai ka sumbanci abin da ka yi ka nuna su da shi, ko sanda ko hannu ko wani abu kamar haka. An gane ko? Wato ma'aikin Allah yana sumbantar waɗannan duwatsu guda biyu, ar-rukun al-aswad da kuma ar-rukun al-yamani. Shine rannan Umar ɗan Khattab ya ga jama'a suna ta dafifi suna sumbantar dutsen, shi ma ya je sumbanci dutsen. Sai Umar ɗan Khattab ya ce, na rantse da Allah na san kai dutse ne. Wala qad alimtu annaka hajaran, na san wallahi kai dutse ne, la tadurru wa la tanfa, ba za ka iya amfanar da ni ba, ba za ka iya cutar da ni ba. Yace laula an ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltu. In baitin na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana sumbantan ka ba, wallahi da ba zan sumbance ka ba. Ma'ana Umar dan Khattab yana so ya isar da sako kan cewa ba fa bautawa dutsen ake ba, kuma ba wata albarka ce ta musamman ake ɗauka a jikin dutsen ba, inna ma ana bautawa Allah ne ta hanyar sumbantar dutsen. Ana kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne da yin haka, amma ba ana neman wani albarka ne na musamman ba. Ballantana wani mutum mai da'awan walittaka ya baza babbar riga ce shi ma a sumbance shi a ɗiba albarka irin yadda ake ɗiba a dutsen Makka. An gane ko? A'a, sunna ce ma'aikin Allah ya sumbanta, da haka sai kowa ma ya sumbanta. Da Allah kun fahimci wannan da kyau? Sai ya ce wa yakfil qarina tawaful wahidun wa sa'yun wahidun. To mutumin da zai yi aikin hajji kiran ba tamattu'i ba, kun gane ko? To shi yanzu in yayi dawafi so ɗaya ya isa shi. Mutumin da zai yi tamattu'i, aikin hajji tamattu'i, kaga tawafi biyu yake yi, yakan yi tawaful qudum kuma yayi tawaful ifada. Kun gane ko? Domin ya raba aikin umara da aikin hajji. In zai yi aikin hajji tamattu'i, da zaran ya shigo garin Makka ya kewaye ɗakin Ka'aba sau bakwai, ukun farko da sassarfa, hudun ƙarshe da tafiya, ya sha ruwan, ya salla a makama Ibrahim, ya sha ruwan Zamzam, ya wuce wajen Safa da Marwa, sa'ayi kenan. An gane ko? To in yi sa'ayi sai je ya aski, yanzu ya kammala umara. An gane ko? Sai je cire waɗannan fararen kaya. Sai ranar tarwiya, ranar 8 ga wata, to daga nan kuma sai ya fito daga masaukinsa, sai a shiga mota kuma a tafi Mina. An gane ko? Sai a je a kwana a Mina, a wayi gari 9 ga watan Zulhijja kenan, kaga ranar Arfat. To a lokacin gaba ɗaya sai a ɗunguma kuma sai filin Arfat. Can za a je a una a Arfat. An gane ko? Can za a una a Arfat, ba za a baro Arfat ba, nan za a yi azahar da la'asar, a yi jami'i, a haɗa azahar da la'asar a filin Arfat. Da zaran an yi sallar la'asar wajen ƙarfe 4, wato a filin Arfat a yi sallar, a nan za a yi azahar, a nan za a yi la'asar. Bayan an yi sallar azahar da la'asar a nan, To bayan la'asar sai a miƙe a ta addu'o'i kuma har zuwa faɗawar rana. Mun gane ko? To kuma dama kun san ana hutuba, ana buƙatar duk wanda ya muku limanci to zai muku hutuba. Za ku ga mutane ne group daban-daban daban-daban daban. Ba a iya samun dama a ce dukkan mahajjatan duniya gaba ɗaya su bi wannan limamin na Arfat. A'a, a haimar da kuke kawai. A nan wurin za ku haɗa ku tattaru haima ɗaya, haima biyu, sai ku taru wuri ɗaya. Wata ma haimar in tana da yawa, to kun isa kenan, sai ku gabatar da limami kwara ɗaya, sai ya maku sallah kuma ya maku hutuba. An gane ko? Shi kuma babban limamin Arfat yana can masallacin da ke filin Arfat, nan ma yana jagorantar mutane, zai masu sallah, zai masu hutuba. Da haka limaman suna da yawa, kowace local government sai ta gabatar da limami ya mata hutuba a filin Arfat. Bayan rana ta fada, to a nan in kaga an ɗan yadda kwali, ila an zo da katan-katan ɗin drinks ko wani abinci, ko ɗauki kwalin nan zai maka rana. An gane ko? In ka ji ka riƙe kwalin nan, to za a kwana ƙura. Da haka tun a filin Arfat, dukkan kwali-kwali da ɗan abubuwa masu ɗan taushi-taushi, to ɗan makale su. Don da zarar rana ta faɗa, masu kama hanya a ƙafa za su kama, masu shiga mota za su shiga, za ku je Muzdalifa. To yi kuka je Muzdalifa, to filin Allah ta'ala ne, sai ‘yan duwatsu kawai. Daga kai sai zanin da ka ɗaura da mayafin da ka yafa. Mun gane ko? To kuma filin Allah ne kawai, kamar filin, kamar kan layin nan ne. To nan za a kwakwanta, ba matashi, ba katifa, ba kawai nan za ka baza tumbi a wanka. To in ko ka ɗan dabara, ka ɗan riko kwalinka, sai ka ɗan shimfiɗa kwali a wanka. In ma kwalin da ɗan yawa haka, ɗan dabe haka, ka ɗan tada kai, ka cire silifar ɗinka, ka ɗan tada kai. A nan ana so kai barci maishi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya zo Muzdalifa, ya yi bacci ne maishi har yana min shayi, domin ai an riga an gaji. So da ma'aikin Allah dinga barci har sai da alfijir ya bullo. An gane ko? Da haka an so kai barci maishi a wannan filin wurin da gwamna da shugaban ƙasa da minista da directors na paratatas na gwamnati, mai kowa nan zai baza tumbin shi kawai. Kowa, ga maza ga mata, kowa na bacci a shi kawai. An zo bautan Allah ne. To in gari ya waye haka kawai za kowa zai miƙe a ƙasa, ba katifa ba gado, za ku watsu ne kawai. Mun gane? Kowa farin wata na haska shi, domin ana wato za a wayi gari 10 ga wata kenan. An gane ko? Daren 10 ga wata kenan. Sun aka yi sallar asubahi a nan wurin kuma sai a fara tafiya, sai a fara tafiya. An so ka jira rana ta ɗan ɗaga. Eh, masu rauni ne cikin dare. An yi uzuri ga mata da makafi da guragu masu rauni in suka zo filin Muzdalifa, saboda in suka ce sai gari ya waye, to in suka je masha'i za su sha wahala. Masha'i wuraren jifa, wurin da ake cewa jifan shaidan. Domin daga nan Muzdalifa in gari ya waye, to gaba ɗaya kuma za a famfari tafiya ne kowa a kafa. Doguwar tafiya ce, ba ni da tafiya ba. Daga Muzdalifa kuma za ku taka, shi kenan ai ta tafiya, ai ta tafiya. A nan kuma sai an je wajen jamarat. Waɗannan jamarat ɗin guda uku da mu Hausa muke kiransu shedan, jifan shedan. Kawai jamarat ne.
Waɗansu tubula ne ga su nan an gina su da hawan ƙasa da hawan sama da hawan sama na sama. An gane? In ka samu dama ka je down floor, to ya fi sauƙi. In baka samu dama ba, an yawa an rufe nan, sai ka hau sama. Mun gane ko? Sai ka je kai jifa. To daga wajen jifan ne, in ka ji kana da ƙarfi, you are motivated, in ka ji cewa eh, kana da ƙarfi, za ka iya, kana da ƙarfin da kana iya wucewa ka je kai tsawaful ifada, to daga gama jifan nan guda uku, taka. In Allah ya sa ka samu mota, to in baka samu mota ba, taka sayyada ka baza wuta kawai. Za ka yi doguwar tafiya ce, ba niyyar tafiya ba. Daga nan sai ka shiga, sai ka taka sosai, ka kimanci kamar ka ce daga nan zuwa su ba. Sai ka buɗe wuta, sai ka isa Makka. Kana isa Makka, ba tsayawa za ka yi ba, sai ka shiga sahun ɗawafi kawai, ka yi ɗawafi, ɗawafin ifada ɗin kenan, ka yi sa'ayi. An gane ko? To in kai sa'ayi shi kenan, ka yi talilu sugura. An gane ko? To in kuma ka ji cewa kana da rauni, daga sanda ka gama jifa a ranar 10 ga wata, ranar sallah, to kawai dawo Mina abinka, masaukinka na Mina. An gane ko? In ka so ma ka kwana 2 abinka a nan Mina kana hutawa, amma fa kana cikin harami. An gane? Kana iya cire, kana harami da aikin hajji, amma za ka iya, za ka sa jallabiyarka ko ka sa dogon riganka, ka yi talili sugura. Ba za ka yi talili kubura ba sai ka yi tsawaful ifada. Sai ka dawo Mina abinka. In ka dawo Mina, ka cire wannan zani da mayafi da ka ɗaura, sai ka sa dogayen rigunanka. A lokacin kana iya kai aski, kana iya ka yanke farci, domin talili ne sugura. Aure ne dai ba za ka yi ba. In ka so sai ya kwana 2 a Mina, shine wato famanta ajjala fi yawmaini fala isma alayhi wa man ta'akhkhara. Wanda ya gaggauta ya maza ya tafi ya je tsawaful ifadansa yayi tun a ranar 10 ga wata. Wanda kuma ya jinkirta sai ma bayan ya ƙara kwana 2 a Mina ya tafi a cikin sukuni abin shi. An gane? To shi kenan, babu laifi. Don Allah kun fahimci wannan da kyau? To su ne duk dai waɗannan kamar ne mana summary ne na abin da za mu zo mu ci masa. To haka a nan wurin, wanda duk zai yi aikin hajji tamattu'i, shi kan sai ya yi tsawafi sau biyu, dan zai yi tsawafin kudu. Yana isowa Makka, da me zai fara? Zai yi alula ya fara tsawafi, haka ne? Sannan zai yi sa'ayi. Sannan ranar tarwiya in ya tafi daga Mina ya je Arfat, daga Arfat ya dawo Muzdalifa, daga Muzdalifa ya zo Mashaa'ir. An gane? Har yanzu aiki bai kare ba, sai ya dawo ya kare yin mai tsawafi. To amma shi mutumin da kiran yake yi, yana aikin hajji ne, kiran bai raba ba. An gane ko? Ina ma'anan bai raba ba? Shi lokacin da ya shigo garin Makka ya tsawaful qudum, ya yi sa'ayi, to sai ya zauna cikin haramin shi. An gane? Bai yi aski ba, bai kuma cire mai haramin shi bai zauna cikin harami. Da haramin shi, yana mai harami da aikin hajji, har ranar tarwiya ta yi, ya tafi Mina da niyyarsa ta farko. Kaga sabanin wanda zai yi tamattu'i, shi in yayi tawafi yayi sa'ayi, me yake yi? Zai je ya aski, kuma ya dawo ya cire wannan kaya, ya sa kayan gida, kuma ya shiga harkokin shi, ya shiga business ɗinsa. Duk wani abin da wanda ba maniyanci bai halatta gare shi cikin musulmai, shi ma halatta gare shi. Zai yi aure, zai yi duk abin da ya halatta, har sai ranar yaushe? Tarwiya. Sannan sai ya ƙara yin wanka daga masaukin shi, sai ya mayar da haramin shi don aikin hajji. Wannan shine tamattu'i. Amma kiran ba, shi ba zai warware haramin shi ba. Kun gane?
Yana nan sanye da haraminsa na aikin hajji, yana cikin harami. Duk abin da yake haramun ne mai aikin hajji ya yi, to shi ma ba zai ba. Tun da ya zo garin Makka cikin harami yake, ba zai warware harami ba har sai ya gama aikin hajji. Me ake kiran sunan wannan aikin hajjin? Alkiran. Amma mutumin da ya shigo garin Makka ya yi tsawafi, zai daman zai shigo da haraminsa ne tun daga mikati ko ya zo ya tsawafi, ya je ya sa'ayi, kuma sai ya yi aski, ya koma otal ɗin da aka sauke shi, ya cire wannan haramin, ya sa kayan gida, ya shiga kasuwa, ya shiga mota, ya tinta abin shi. An gane? Ya je siyo tsaraba. To ga wannan yana jira in ma akwai 'yan kwanaki mai yawa, in ya shiga garin Makka da wuri, ta iya yawa ya samu kwana 7 ma. Duk yana cikin kayan gida, yana hudan gaban shi. An gane? To mutumin da ya haka, in yana ta da iyalin shi, zai je su keɓanta da iyalinsa, ba shi da wata matsala yadda ka san mutumin Makka. To mutumin da ya haka, sai ranar tarwiya sannan ya ƙara mayar da kayan shi na aikin hajji na harami. Me ake cewa aikin hajjin shi? Tamattu'i. Wanda shi kuma bai warware haraminsa ba, tazarce ya yi, shi kuma me ake ce masa? Kiran. Ya ce to shi mai aikin hajjin kiran, tawafi ɗaya ya isa shi, sa'ayi ɗaya ma ya isa shi. Ina tawafin kudum ɗin nan da ya yi da sa'ayin nan da ya yi, bai warware harami ba. To in ya tafi ya kwana a Mina ranar 8 ga wata, ya waye gari 9 ga wata, ya tafi Arfat. Daga Arfat ya zo ya kwana a Muzdalifa, ya waye gari nawa? 10 ga wata. A ranar 10 ga wata, yawmul hajjil akbar kenan, ya zo Mashair. An gane ko? Ya zo ya jifan jamra ɗin nan. To shi ba sai ya koma Makka ya je mai, ba sai ya koma ya tsawaful ifada ba, ba sai ya koma ya yi sa'ayi ba. So mun aikin hajjin shi menene? Kiran ne, ba dole sai ya yi wannan ba. Inda zai takaita haka ba ya isa shi. To amma kun san Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fifita aikin hajji tamattu'i sama da me? Sama da kiran, sama da kowane irin nau'in aikin hajji. An gane? Akwai aikin hajji ifradi wanda a bana matsalan da aka samu a bana, ka san an samu matsala mai yawa a Najeriya, ta yadda waɗansu ma an bar su ma a tasha ba tafi da su ba, wanda wannan abun takaici ne ƙwarai da gaske. Irin sakaci da hukumar aikin hajji ta yi na ƙasa nakon a bana kan ba za a yi ba mata ba, ba ta rawan gani ba. Haka aka bar fasinjoji da yawa saboda raunin tsari da ba a samu ba, da rashin tuntuɓan ƙwararru waɗanda suka saba yi. Kaga ai wannan sabon DG ne, shine sabon shugaban wato ma'aikatan alhazai ta ƙasa. Bai daɗe kuma tun da ya zo ma bai aikin hajji, bai gudanar da aikin hajji ba sai wannan. To ya kamata a ce an jawo su Abdullahi waɗanda su sun ƙware, sun daɗe su ne. To shi yasa aka samu matsaloli masu yawa. Na daga cikin matsalolin, hatta waɗanda suka samu daman zuwa, wallahi da yawa daga cikin mahajjatan Najeriya a bana ifradi suka yi, ifradi suka yi. To sun dira, sun bar ma nan garin su, ma'ana sun bar nan ƙasan a ranar 8 ga wata da daddare, ana daren 9 ga wata, daren 9 ga wata da aka ko da aka sauke su ma, kai tsaye a Jidda aka sauke su. Kaga sai Makka direct. Daga Makka, ko kafin su ga garin Makka ma, gari ya riga ya waye, ana ma ɗiban mutane ne kai tsaye ana tafiya da su ne. Da aka ko sanda aka kai su Makka ma, a lokacin mahajjata da yawa an riga ma sun riga sun tafi Mina. Wasu sun shiga Jidda da hantsi ne ma, a hantsi na ranar 9 ga wata, ranar Arfat, ranar sun jirgi ya landing ya ije su. To ya ije su, kaga dole walfaro da gaggautawa faralun farilla ne a ɗibe su aibe kai tsaye kawai sai filin Arfat. Ba a ma ga daman a tsaya. Kaga inda 8 ga wata ne ma suka isa Makka, sai a ce to zo su kwana a me? Amina. To a'a, kai tsaye kawai sai Arfat, 9 ga wata. To daga Arfat sun dai samu Arfat, alhajju Arfat, suka zo Muzdalifa. Sun zo Muzdalifa, Shikenan suka zo suka yi tsawaful ifada, suka yi sa'ayi. Shikenan. Ina ma'ana, ina tsawaful qudum? Kun gane tsawaful qudum? Dama an ka shigo Makka, da me kake farawa? Tsawaful qudum. Sai ka gama tsawaful qudum, sai kai sa'ayi ko? In kai sa'ayi ka gama, sai kai me? Sai kai aski ko? Ka cire kaya. Wannan abin da kai shi ake kira umara. Shikenan, dama aikin umara. An gane? Kana shigowa Makka, ka yi tsawafi sau bakwai a ɗakin Ka'aba, ka zo ka yi sallah a Maqama Ibrahim, ka ɗan sha ruwan Zamzam, ka je ka yi Safa da Marwa, ka yi aski, ka je ka canza kaya, to ka yi umara ke. An gane? Ranar 8 ga wata kuma sai ka tafi Mina, ka ɗauki sabon harama na aikin hajji. An gane ko? Daga nan sai ka ci gaba da waɗannan process da muka ambata, haka yi tsawaful ifada. Wallahi da yawa daga cikin mahajjatan mu na jihar Kaduna na duba su yi wannan ba. Suna isa ba su da dama ma, ba zai ma yiwu a ce wai za a yi wani tsawaful kudin ba. To ka isa ranar Arfat, shin kokuwanka ka tsaya kai tsawaful kudum kai sa'ayi, ko kokuwanka ba ka samu ka je Arfa? Da haka kai tsaye Arfa su kawai suka dira. An gane? To duk mutumin da ya dira Arfar kai tsaye da haramunsa, kun gane, ya gama Arfa, ya zo ya kwana a Muzdalifa, ya gama ya zo Mashair wajen jifa, ya gama ya dawo Makka, ya tsawafin ifada, ya sa'ayi, mai suna aikin hajjin da ya yi na ifradi, ya yi zallan aikin hajji, bai hada shi da umara ba. Wadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: "Adhaltul umrata fil hajji ila yawmil qiyamati." Na shigar da aikin umara cikin aikin hajji har ranar gobe alkiyama. Da yawa daga cikinsu sai bayan da suka gama ifradinsu, sun yi tsawaful ifaza, sun yi sa'ayi, sun yi aski, sun warware haraminsu, sun yi ifradi, sai dab da za su dawo gida ma sannan motoci zan kwaye suka je da su Madina su je su ziyara. Da yawan daga cikinsu kwana ɗaya kaɗai suka yi a Madina. Yau aka kai su Madina, gobe motoci suka yi layi suka ce su ga mai da su Jidda a dubu Najeriya. Kwana ɗaya tak suka yi a Jidda. Wanda yake in an samu tsari mai kyau, an tafi da wuri, galibi jiragen Najeriya sukan sauka ne kai tsaye a Madina. In aka ɗauke ka daga Kano ko daga Kaduna ko daga Abuja ko daga ɗaya daga cikin filayen jirage da ake da su a nan Najeriya, kai tsaye sai jirgi tun daga jihar da ya ɗauke ka a Najeriya ba zai sauke ka ko a ina ba sai a filin jirgin Madina. Yana sauke ka a filin jirgin Madina, ka je aikin hajji, sai motoci su kwashe ku, sai su kai ku otal-otal da aka tanaza maku. Otal-otal da aka tanaza maku, ina tsammanin jihohi suke tanadar da otal a Madina. Sai ka je otal ɗin jihar, sai ka zauna. Daga nan a zuwa ɗibe ku a tafi ziyara, a shiga masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a je ziyara. Mun gane ko? A zo a wuce ta gefen kabarin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Abubakar da Umar radiyallahu anhu, kowannen su kai masa sallama, kai salloli a masallacin ma'aikin Allah. Daga nan a ɗibe ka a kai ka Uhudu ka je ziyara da sauran wurare da ake tafiya ziyara. Ka dawo, alal akalli ka ɗan samu salloli wani sati ɗaya, sati 2 a Madina. Duk bai ma san Makka, bai je Makka ba, tun da daga ƙasansu kawai sai ina. To bayan ya zauna a Madina maishin zama, ya kai ziyarce-ziyarce, ya ga abubuwan tarihi kala-kala. In ɗalibin ilimi ne, ya shiga labirari na haram, Maktabul Haram, ji ya yi karatu. Madinan ta na sheka tukuna, gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka ji daɗin Madina tukuna, ka samu natsuwa, fatar ka ta ɗan fara canzawa. Shikenan, ka je gari na adalci, ga ka ga kabarin Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To bayan ka yi salloli, Kamar sati 2 in an tsara abin, to shi ke nan motoci kuma zai zo su ɗibe ku, sai a kawo ku Zulhulaifa, miƙatin mutanen Madina. An gane? To daga Zulhulaifa ne sai ka shiga bayukan Zulhulaifa, miƙatin mutanen Madina. Kaga ka tsallake kowace saɓani ma na miƙati. Ina ga mun yi magana dangane da miƙati. Sai ka ɗauki harami daga miƙatinsu, daga miƙatin mutanen Madina. Kaga baka da saɓani, su miƙatin suna nan inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sanya, inda ma'aikin Allah ya riƙa ɗaukar haraminsa, yana nan ruwa bai ci shi ba, ba abin da ya taɓa shi. Kadai an ƙara expanding, an faɗaɗa shi, an yi bayuka da sauransu. Mun gane ko? Daga nan sai ku shiga. In kuka shiga motoci a nan a ban za ka shiga kai wanka a banɗaki, ga su nan wasu a sama wasu a ƙasa, akwai irin underground na banɗaki ɗin nan. Ku shiga kai wankanka, ka sa kayanka, ka zo ka shiga mota. Daga nan sai ku fara talbiya, sai ka ce labbaik Allahumma umratan mutamatti'an biha ila hajj. Ya Allah, na yi niyyar zan maka aikin umara, amma fa zan ji daɗi da shi kuma in aikin mai hajji tamattu'i zan yi. Cikin natsuwa ku ta talbiya, ku ta talbiya, ku ta talbiya. In aka gaji a huta, in an ga gidan sha, gidan mai a sha mai, a tsaya a ci abinci. Yadda muke da ɗan kandan nan, ga ɗan kandoji nan da yawa akan hanya. Ga su nan, ga titi malam tata, cikin natsuwa ana tafiya kuna talbiya har ku iso garin Makka. Kuna iso a garin Makka, a nuna muku masaukanku. Ka je ka ije kayanka, kana cikin haraminka da haraminka. In ka ije kayanka, in ka ji ka gaji, ka kwanta kai barci. Galibin mutanenmu suna matsawa kansu. A ta shekara da muka je, muna zo mun gaji malam, saboda zirga-zirga da kai komo. Jirgi ya ije mu a Jidda ne, mota ta ɗauko mu daga Jidda ta zo da mu Madina. Daga Madina nan take aka shigar da mu ɗan muka ije kayan mu kawai a masaukai, aka fito ziyara. Tsawon dare muna ta ziyara. Kaga akwai gajiya. Duk ba wuce kwana 2 kwana 3 ba, motoci kuma zan ƙara iban mu. Kuma a lokacin ɗaliban ilimi mun dinga ƙoƙarin haɗuwa da malaman Madina, malaman da muke karatu, muke karanta littattafansu, muke jin su, muke bincike a kansu, muke ganin littattafansu. To ya ga mun zo garinsu, ga majalis da aka ba barci, ba barci. Muna tare da su Sheikh Abdulrahman Qahtani, manya-manyan malamai, su Ibrahim Rukaini, shi Safari, duk ga manyan malamai nan da kake jin su. Da haka ba su kuni. Akwai dan Muhammadu Shanqit, Dr. Aminu Shanqit, Sheikh Aminu Shanqit, yana da majalisi na Qur'ani, na tafsiri, na abubuwa. To ba a huta ba, ana cikin wannan kuma an motoci sun ɗibe mu, kuma an ce shi kenan yanzu a zo maka za a dasa da aikin haji. To muna zuwa otal, sai na ita jakana, na shiga banɗaki ne wanka, na ɗaura harami. Ga AC malam ya sanya ya gado. Sai yawwa, na zauna haka, na mimmiƙe ƙafa, na samu gado na kwanta abu na can suka tafi suka ɗaɗe. To malam, ba ibada aka zo yi ba? Na ce to ni da wannan ibada zan fara. Ne barci na har gari ya waye, sai ɗagawan hantsi na karya cikin nishaɗi, wanda mutane da daddare muka iso, amma da daddaren nan haka ake fita cikin gajiya da damuwa. Addini yana da sauƙi. Sai ga su an dawo a gaje, wani bai iya yin abubuwan da ya dace ba. Ne bacci maishi, aka kira sallar asubahi, ne sallah na a ɗaki. Haka waɗansu dawo kuma a ƙara kiran sallar asuba, A guje a guje kuma suka nufi harami. Duk Ubangiji Ta'ala bai tsananta a nan ɗakin ka ko ina da kake kallo, duk cikin garin Makka harami ne. Shi ne zance mafi inganci. Bal ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya shigo garin Makka, tun da ya bar ɗakin Ka'aba, tun da ya gama ibada shi ta ɗakin Ka'aba, da ya gama aikin umra a ɗakin Ka'aba, bai ƙara dawowa ɗakin Ka'aba ba. Duk sallolin shi a masaukin shi yake. Duk inda kai sallah, da aka ce in kai sallah a masallacin Makka ba yana da ninkuwar lada ba? To duk inda kai a Makka ka samu wannan ladan, ba lalai sai ka zo wannan haramin. Wannan duk Makka gaba ɗaya harami ce. Bayan ka ce sai ka zo ko ina ma, ai misali yo masallacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar shi ba shi san da yake dare, wanda shine masallaci bondiri na masallacin ma'aikin Allah da ya samar, inda ya shata, wanda nan ne masallacin Makka a zamaninsa. To ya yanzu an cinye garin Makka ne ma gabaki ne, tun masallaci ne. Ai cikin anguwanni ne. Yanzu misali, ba ga masallacin nan ba, ba iyakan nan ne masallacin nan ba? To a ce zamani ne, zamani zamani, nan ka ɗauka wani wuri ne babba, sai ya zama tun daga nan har farko farkon samun tun masallacin ne. Yau masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ratsa shi kawai ba jan aiki ba ne, saboda mai expanding da aka yi ta yi. To ai wurare da yawa da ake sallah a yanzu a masallacin ma'aikin Allah, ai cikin anguwanni ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in Allah ya kai ka, ba lale sai ka dawo ne cikin harami ba. A'a, masallatan anguwa, masallacin ƙofar gidanku nan ma harami ne inda a cikin garin Makka ne. An gane? A matsayinka na matafiyi kuma a ɗakin ka ma sai kai sallan ka raka'a biyu kawai, kai ƙasar abunka cikin nishaɗi. Ɗagawan hantsi na karya, sai na tafi da ƙarfi na. Wannan share Mansur ɗin nan ina taka shi da kasan wani hawa ne mai wuyan kafin ka cika gangana ma ka je wannan haramin, wani hawa ne ya haka, sai ga mutum yana samun wuri yana zaunawa. In ba to in ka ko huta, sai ka ci hawan da ƙarfinka, sai ka tsallake kawai ka je ka dira masallacin Makka. Kana zuwa ka yi tsawafinka, ka yi tahiyatul masjid a natse, ka yi tsawafinka a natse. Mun gane da kyau? Sai ka je kai sa'ayinka a natse, sai ka dawo ka warware haraminka. Ba wanda ya ce maka daga kaje garin Makka dole dole kawai ka sadar da isa garin Makka da wannan aikin na tsawafin kuɗin, ba dole ba ne. In ka je masauki, kana iya ka ije jakanka, ga masaukinka, ka kunna esinka, ka baza tumbinka, ka huta. An gane? Zuwa gari in ya waye, ko zuwa ɗagawan hantsi, ko zuwa bayan ka huta kai wanka ka mayar da harami. Don ba laifi ba ne ka cire haraminka kai wanka. Da akwai wanda yake kallon shi ba ma da ba cire harami, ya riga ɗaura. A'a, kana iya cirewa sai kai wanka sai ka mayar. Mun gane ko? Kai wanka na soso da sabulu sosai, sai ka mayar da haraminka, ka ci gaba da ibadarka. An gane ko? Kuma in ka zo za ka yi bacci, kana iya ka warware wannan mayafin, domin akwai waɗanda har su kwanta ma da mayafin suke kwanciya. Kamar yadda akwai waɗanda in suka riga suka ciro kafaɗa ɗaya, to har su gama aikin hajji kafaɗa ɗaya za a ga yana waje. Wanda yake ka'idan kuma ina kewayawa sau ukun farko ɗin nan da ake nan ne za ka ciro kafaɗanka. Amma kana gama kewayawa mai sassarfa ɗin nan guda uku, to ka mayar da kafaɗanka cikin zani ka rufe su. Sauran kewayawa huɗu da za ka yi a hankali ɗin nan, duk za ka yi kafaɗinka suna cikin zanin ne. Don Allah mun fahimci wannan da kyau? To jama'a, ka ga irin matsalar da aka samu kenan, aikin hajji ifradi da yawa suka yi, wanda kuma tsakani ga Allah, ma'aikin Allah ya ce na riga na shigar da aikin umara cikin aikin hajji. Da haka muna kira ga su jami'anmu, in karatun na ya kai musu, su sani cewa haƙƙi ne, wajibi ne su gyara wannan tsarin. Mutanen Najeriya, musulman Najeriya bana ba su ji daɗin yadda aka yi aikin hajji ba. A gurguje a gurguje, banda waɗanda aka bar su dubban mutane a ƙasa ba sun biya kuɗinsu tun kafin corona, amma Allah da yawansu Ba samu zuwa ba. Allah ya tsare. Kuma aka riƙa wani abu, har ana sauran kwana 7 a yi Arfat, waɗansu manyan mutane, manyan masu kuɗi sun riƙa siyan kujera da manyan kuɗaɗe. Wallahi mala, kai har ana jibi jibi Arfat, wani ya sa miliyoyin kuɗi ya sai kujera ya tafi, wani kuma ya biya kuɗin shi na ƙa'ida shekara 3 baya, shi ke na an manta da shi. Ƙasar nan malam, yanzu ba gashi ana ta ɗaukar sojoji ba, yaranmu da yawa suna so. Wallahi wani yaro zai je daji ya cika ka'ida, har ma an ɗauke shi an shigar da shi kuɗi. Kawai wani zai zo ya ɓarin kuɗi, sai a ce sun yawa, za a rage yawansu, sai a ce su layi kawai. Ɗazu-ɗazun nan waɗansu matasan mu guda biyu suka dawo, kawai an ce ne su layi, za a rage yawa kawai, ba wani abu da ake lura da shi, kawai sai su zo a layi kawai. Kawai ce kai nan an kore ka, kai nan an tabbatar da kai, kai nan an kore ka, kai nan an tabbatar da kai, kai nan an kore ka, kai nan an tabbatar da kai. Shi ke ɗazo ne ke faɗa man, ya ce wala wani yaro an ce yi nan an kore ka, da ya wani kukan kura ya tafi a gujin ya faɗa ta, ya shige cikin rububi, shi kenan sai ya ɓace. Sun ba gama shan wuya can a dajin Falgore, akwai dajin Falgore. Sun je dajin Falgore sun ci bakan wahala, an tabbatar da an ɗauke su lafiya lafiya, za a zo nan depot a masu a ci gaba da ba su training. Shi kenan kawai su sanatoci suka zo, yadda dai suka bani labari, suka ce wani sanata ya zo can daga yankin Yola, ya je aka yi kus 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 kus, aka fito da bakaken kaya, da bakaken leda kawai da wasu kulli, shiga da shi ciki, shiga da shi ciki. Aka shiga da manyan ledoji kawai, aka shiga da Ghana must go malam da kaya, aka shiga da shi ciki. Shi kenan sai manyan officers kawai suka zo suna raba ido, suna mazurai. Sai da gasan ci an shaƙa masu guba. Da suka ce Kaduna sai an yi yawa, jiha kaza an yi yawa, za a rage, za a rage. Kai ka ji wani kamar wani dawa, ba dawa ne ta yawa sai a rage. To wajen ragen kuma ba wai an kalli wani ƙwazo ko wani takarda, a'a, kawai 'yan jihar Kaduna su yi layi, sun yi layi, to ku zo one by one. Sun fara zuwa, kai nan, kai nan, kai nan, kai nan, kai nan, kai nan. Shi kenan duk wanda yana an sallame shi, duk wanda yana yana ciki. Ka kalli wannan zaluncin, Allah ya tsare. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar wanda suka yi ifradi sun samu idan a wannan lokaci na musamman bayan an gama su je su yi umra?
Eh, sun samu sun yi umarorinsu, amma ai umaran ba na aikin hajji ne ba. An gane? Sun yi umara, amma umaran da suke ɗaukowa akwai rauni cikinta, domin gaskiyar magana ba a umara daga Masjidu Aisha. Galibin mutanenmu sai ya shigo garin Makka sai ya koma Masjidu Aisha. In an Masjidu Aisha wani masallaci ne da za mu zo mu karanta bayanin shi a nan, wala Allah ko zuwa karatu na gaba. Masjidu Aisha inda ma'aikin Allah lokacin da ta haila ce jiki ta ɗauko harami, to an gyara wurin sosai. Nan wurin ba miƙati ne na umra ba. An gane? Ka'idan umra ba a yin sa sai in ka bar garin Makka, to in za ka ƙara shigowa kana iya ɗauko umra. Misali mutumin da ya bar garin Makka sai je Unaiza ko je Qasim, kun gane ko? Ya bar garin Makka gabaki ɗaya ko je Madina, to sai ya ɗauko haramin umran shi daga miƙati na mutanen Madina, sai ya dawo sai ya umara. To a wasu waɗannan yadda suka yi umaran, galibin waɗanda ba su samu daman su wanda suka yi ifradin hajjin nan, to tun da dai sun warware haramin sun gama aikin hajji, to sai su je Masjidu Aisha, sai su cire jallabiyar su ko doguwar rigar su ko malamalin kansu, sai su yi wanka a Masjidu Aisha, sai su sa harami.
Sai su ɗauko umra daga Masjidu Aisha. Ba a ɗauko umra daga Masjidu Aisha, magana ta gaskiya. Wannan alfarma ne a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya Aisha, kuma tana ta da haramun ta yi haila ne ta yi. An gane ko? Allah ta'ala ya datar da mu. To a gurguje jama'a, sai ce wa yakunu halat tawafi mutawaddi'an. Mai aikin hajji duk lokacin da zai yi tawafi, sawa'un tawaful qudum ko tawaful ifada ko tawaful wada, in dai za ka yi tawafi ko ma tawaful nafila, domin zaman ka a Makka, in za ka daɗe a Makka, ana so ka riƙa tawaful nafila, tawafi na nafila. Shi tawafi na nafila da dogon rigan ka kake yi kawai, ba sai ka sa wani harami ba. Kun gane? Shi ba sai ka ɗauko niyya ba, kawai in ka zo masallaci sai ka yi ka yi tawafi dukkan nan, ka dawo ka ci gaba da ibadarka. Da dogon riganka da Kano State ɗinka da tazarcen ka, sai ka yi tawafin nafila. To duk sanda za ka yi tawafi, dole ka zai zanto kana da alola, saboda hadisai ga sunan da suka nuna haka. Sannan satirar al'aura, lalle in mutum zai yi tawafi sai ya suturta al'aurar shi, don kar ya zanto ya riƙa yin tawafin yan jahiliya, su ne suke tawafi alhalin al'aurarsu a waje. Wal ha'idu taf'alu ma yaf'alu al-hajj ghayra alla taqufa bil bait. Duk macen da take jinin al'ada, to in za ta yi aikin hajji, duk abin da mai aikin hajji za ta yi. An gane? Za ta je Mina, za ta je tsayuwan Arfat, za ta zo Muzdalifa ta kwana a Muzdalifa, za ta zo Mashair wajen jifa, za ta yi jifa. An gane ko? Abinda ba za ta yi ba kawai tsawafi, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce tsawafi kamar sallah ne, sai dai Allah ya halatta magana a cikin tsawafi. Bambancin tsawafi da sallah kawai halaccin magana. Sallah ba a magana, tsawafi kuma ana magana. Kun ji bambancin su. Amma ba haka ba, duk abin da sallah take buƙata na tsarki, tsawafi ma na buƙatar haka. Kun gane ko? Akwai hadisai da yawa da ya nuna cewa ba za ta yi tsawafi ba, da suka nuna cewa ba za ta yi tsawafi ba. Akwai hadisin da Imam Bukhari ya fitar, al-Imam Muslim ya fitar daga Aisha radiyallahu anha, ta ce: kharajna ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa la nara illa al-hajj. Mun fita mun doshi garin Makka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma manufar mu mai aikin hajji. Hatta idza kunna bi sarfin, har sai da muka bi Saraf, sai da muka je wani wuri ana kiran Saraf, au qariban minha, ko kusa da Saraf din, histu, Aisha tace sai na haiba. Fadahala alayya annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ana abuki. Sai ma'aikin Allah ya shigo durga na, ya shigo ɗaki na, ya shigo masauki na, sai cin man ina kuka bisa ga damuwar da na ga ta same ni na haida ta zo ba alhalin ba riga na yi da wasi ba. Faqala: ana fisti? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: jinin al'ada kika yi? Qultu: na'am. Aisha sai ta ce: i, jinin al'ada ne. Kala, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: inna hadha shay'un katabahu Allahu ala banati Adama. Karki da ai jinin haiba, jinin al'ada wani irin abu ne da Allah ta'ala ya kaddarta wa 'ya'yan Annabi Adam mata. Da aka kida faqdi ma yaqdi al-hajj, duk abin da mai aikin hajji yake yin ki, ghaira Allah ta tufi bil baiti, inna ma kadai ba za ki tsawafi ne a ɗakin Ka'aba ba hatta tattasili, sai kin yi wanka, sai jinin ya tsaya kin yi wanka. An gane ko? Sai ya tsaya kin yi wanka. Ina fatan mun gane da kyau. To kun ji, wayun dabu zikiru hala tawafi bil ma'sur. Ana so a lokacin da kake tawafi to ka riƙa zikirin Allah, amma ka riƙa yin azzikiru bil ma'sur. In ana tawafi ana so a riƙa yin zikirin Allah, amma ka yi zikirin da aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So ake in kana tawafi kana cewa: rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wannan aka ruwaito Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana lokacin da yake tawafi. Kaga addu'a ce shahararriya, tana cikin Alqur'ani. An gane ko? Kuwa ya haka. Wa ba'da faragihi, bayan ka kammala tawafi, yusalli rak'atayn fi maqami Ibrahim. To sai mutum ya salla raka'a biyu a setin maqamu Ibrahim.
An gane ko? Game da Allah ta'ala ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Kun gane ko? Kaga Allah ta'ala ce a bai da wurin sallah. Game da Umar ya ba da shawara, Allah ta'ala ya goyi bayan shi ta hanyar saukar da Alqur'ani a cikin suratul Baqara. Thumma ya'udu ila rukuni, sai mutum ya dawo wajen wannan rukun, ar-rukunul yamani, fayastalimuhu, sai ya sumbace shi, ma'ana sai ya nuna shi ko da hannu ko da kwagiri ko da wata sanda, sai ya sumbaci hannun ko ya sumbaci kwagirin. Allah ta'ala ya datar da mu. To jama'a, yanzu mun kammala da batun tawafi, har ma mun ji salatu tawaf raka'a biyu da ake. Yanzu me ya rage mana shine batun sa'i, yin Safa da Marwa. An gane? Allah ya taimake mu. Jama'a, sakamakon zuwa makon da zai zo muna da daura a Kudan, a cikin garin Kudan. Za mu je garin Kudan tun ranar Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litini, Talata, Laraba, Alhamis mu dawo insha Allah subhanahu wa ta'ala. Na da haka muna daura da littattafai da yawa, wasu littattafan lugha ne, wasu littattafan hadisi, wasu da na ɗaliban ilimi da majalisi irin wannan na tsakanin magriba da isha. Da haka ana gayyatar kowa da kowa. Za mu yi kamfin a Kudan na kwana 7 cikin garin Kudan, a cikin gari. Mun gane ko? Ba kuma ta ritsa da Litini. Da haka dai ina farin cikin sanar da ku cewa sati mai zuwa war haka insha Allah subhanahu wataala muna can muna karatu a garin Kudan. Yanzu wannan majalisar rufewa za a yi makon da zai zo ko za a zo a yi muraja?
Muna fatan mu biyo ka ido.
Wanda yake da kwaɗayi kan ba laifi ya zuwa abin nan. Muna sa ran za mu karanta littafin zuhudu da ake yi a zaure, za mu karanta Alburda da ake yi a zaure, za mu karanta Musallasu Qutrub, an gane ko? Za mu karanta Al'ajarumiya na nahawu, za mu karanta Minhatul I'rab na nahawu, sannan za mu yi karatun aqida. Mun gane ko? Akwai littafin al-Imam al-Hakami akan abin da ya shafi tauhidi da za mu karanta. Sannan za mu karanta hukumu khurujin niswan, hukuncin fitan mata, wannan da mata. Karatuttuka ne dai mabambanta za a yi su, ana na an yi kalandar su da littafan da za a karanta da sauransu, za a same su a can. Mun gane ko? Kuma kwana 7 ne za mu yi a garin in Allah ya yarda. So wanda yake da kuɗayin ilimi, to ga wanda musulmi buhuru bawai yana iya je can ya nemi wurin kwana, kuma mutanen garin sun tanaji wurin kwana ga waɗanda ba 'yan gari ba, alhamdulillah. Sai ya je ya zauna na kwana 7 a ta karatuttukan nan da shi, in an gama ya dawo. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To tsarin karatun da za a riƙa yi a can, don kila akwai wanda za su iya yin dai ko? Ana iya yin dai ko? Za a riƙa majalisin mata, amma maza kuma masu daura za su riƙa halarta. Sai dai asali na mata ne, su ne a masallaci, maza na waje. Za a riƙa yin shi ƙarfe 9 ne zuwa ƙarfe 11, awa 2 na rana. To daga nan sai a je a huta. Ƙarfe 2 rana, daga 11 za a je a huta. Ƙarfe 2 rana sai a dawo a farawa ɗaliban ilimi littattafan zaure. Mun gane? To za a yi ta yin littattafan zaure har ƙarfe 5. Da ƙarfe 2 za a fara bayan an yi azahar, an ci abinci, to sai a fara. Za a kai 3, 4, a yi la'asar, 5 sai a tashi.